Abin da za mu tattauna a nan ya kamata mu yi amfani da shi, saboda ita rayuwa da kake gani ‘yar sulhu ce, musamman in kai la'akari da irin wayanda za ka haɗa zuriya da su.
Wai dan Allah dan Annabi, Malam Abubakar.
Na'am.
Menene dalilin da yasa mutane suke kyamata ne? Me abin da zai sa a kyamace ni? Ƙarshe ba ƙololuwar zancen an je ƙarshen magana a ce dan an gani ina ɗaura zani shi kenan. Kuma wannan harkar da mu ita ce cin mu, ita ce shan mu. Kuma ƙarshen abin da za a ce ba shi da kyau a cikinta shine kawalcin nan. Kuma mu muke yi.
Subhanallah.
Ha?
To ai kuwa Malam Sani, idan ka duba wannan lamari a mahanga ta ilimi, ai kuwa ku ne masu laifin tun da ko kuka ainihin haɗa. To amma ba wannan ba, dan ba ita ta kawo ni ba. Malam Sani.
Na'am.
Mahaifin wannan yarinya ya yadda za a ɗaura aure.
To.
Kuma a je a ɗaura aure, amma da sharaɗi idan an je wannan gu kada ka yi magana.
Kana magana.
Kada ka baya buƙata ya ji muryarka a gurin ɗaurin aure.
Baya buƙatar ya ji muryata. To. Shikenan. Gari banza ma ne magana. Gari banza. Haka kawai ba siɗi ba saɗaɗa ma in yi magana, balle kuma inda aka cancanci ma na yi. Ai dole sai na yaɗa an yaɗo mini. Sai na ansa su ma sun yi accepting, sannan za a samu cikar abin da ake so. Wallahi.
Malam Sani, Malam Sani, ina so dan Allah mu yi amfani da hankali. Tunda wannan bawan Allah ya yarda zai haɗa zuriya da kai a halin da kake ciki, amma ya ce baya buƙatar muryarka a wajen ɗaurin aure.
Bai haɗa fa zuri'a da ni ba.
Malam Sani.
In haka ne, bai haɗa zuri'a da ni ba. Ba a buƙatar magana ta a wajen ɗaurin aure ko wajen neman aure ko wani abu na wata magana. To kaga ba a son gani na kenan kwata-kwata idan an yi mata ciki tana ciki.
Malam Sani, ba fa kai za ka yi auren nan ba.
A?
Yaro za a yi wa auren nan. Inda fa a ce kai za ka yi auren nan, da wannan magana ma ba a kawo zuwa yanzu ba. Saboda haka dan Allah ka yi haƙuri.
To ni dai a yi ko kar a yi ma san makal ta fi nono fari.
Ya salam.